Babu ruwanka da ɗaukar rayuwa irin ta ƙarya. Yin abu daidai gwargwadon abin da kake da shi, babu ɗagawa, ba ƙarya, babu nuna cewa sai na yi abin da wane ya yi. To za ka ga mace tana son irin maza irin waɗannan. Idan kana da irin wannan, musamman mace da ta san kanta, domin su ma matan akwai 'yan ƙarya. Idan kai ba mai wannan hali ne na ƙarya ba, ka ɗauki rayuwa da sauƙi, to za ka ga mata da yawa suna baka yarda kuma da ƙauna. Duk namijin da yake hali irin na dattijantaka, wato hali na faɗa da cikawa, ka zama mai cika alƙawari, babu ruwanka da saɓa alƙawari, shi ma wannan yakan ja ka ga mace ta baka yarda ta kuma baka ƙauna. Ko jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku barka da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma ga mu da wani sabon bidiyo mai taken irin abubuwan da ke sa mace ta saurin yarda da namiji. Ku biyo mu a hankali domin ku ji wani irin abubuwa ne. Idan wannan karan ne ka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna maka marhaban. Muna fata zaka danna mana wannan alama ta subscribe. Idan kuma kun sake dawowa ne, to muna godiya, da fatan za a yi sharing, a yi liking domin bidiyon ya sami yaɗuwa, 'yan uwa su gani su amfana. Wato su dai mata Allah ya yi su ta irin halitta ce mai saurin bawa wato duk wani da suke tare da shi yadda, musamman idan suka ɗan lura da wasu 'yan alamu a tattare da shi na wasu abubuwa za su sa ya saurin shiga zuciyarsu su kuma ba shi yadda 100%. Wasu kuma za ka samu a sukan yi haka ne ta dalilin wato ta soyayya ta zuciyarsu, wadda haka kurin ko da mutum bai da wata su halayya da za a iya ba shi amana a yarda da shi, sai ka ga son zuciya ko kuma soyayya ta sa su sun ba mutum yadda, wanda kuma ko da ba na gari ba ne, sai ka ga an dawo ana da na sani. Idan mace ta lura da kai, wato kana da ibada, duk mutane mafiya yawa wanda suke bawa ibada muhimmanci, suke tsoron Allah da sauran da wasu abubuwa na gari, za ka samu da dama mata suna shauƙin kasantuwa da waɗannan mutane ko ba su yarda da amana da ba su shaida ta gari, ko da a ce mutanen nan wato kura ce da fata akuya. Duk mutumin da yake da wato yake da halayya na kama kansa, wato kamalallen mutum da baya son hayaniya kwata-kwata, duk inda hayaniya take zagaya ya nesanta kansa da ita da kuma wanda ke hayaniyar. Ba ruwansa da san duk wani abu da zai ɗaga hankalin mutane. Duk inda ake wani abu na harkar lumana da kwanciyar hankali zaka gan shi a wajen, amma duk wani abu da yake ya siffanti da fitina da hayaniya zaka samu baya so ko kuma baya ma gurin, baya son mu'amala da irin wannan wuraren. To mutane masu irin wannan halayya suna samun soyuwa da yarda a gurin mata. Kunya, halayya ta kunya wato da kawaici, musamman 'ya'ya mata. Idan mutum yana da kunya a rayuwa, zaka ga mata suna son su yi mu'amala da shi kuma sukan bashi yadda. Sai hali na gaba, wato idan mutum yana da halayya na tausayi da jin ƙai, duk mutum mai irin wannan hali zaka ga tabbas ana son shi, musamman mata. Mata suna son wanda zai ji tausayinsu, zai ji kansu akan abubuwa, zai musu duk wani abu da ya kamata a ce ka tausaya wa mutum. To mace tana son irin wannan. Mace tana son a ce yau ga wani yana fentin ɗinta, ma'ana yana bata wato kulawa ta musamman. Inda namiji yana irin wannan hali, za ka ga mata suna bashi yarda da soyayya. Idan ka kasance kana da wato halayya ta rashin girman kai, ba ruwanka da girman kai da ɗagawa da ɗaga kafaɗa, komin kuma irin yadda kake da wadata ko kuma wani background da ka fito mai girma, babu ruwanka da hali na girman kai, to za ka ga mata suna son mu'amala da kai kuma za ka ga sun baka yarda da ƙauna. Duk namijin da yake hali irin na dattijantaka, wato hali na faɗa da cikawa, ka zama mai cika alƙawari, babu ruwanka da saɓa alƙawari, shi ma wannan yakan ja ka ga mace ta baka yarda ta kuma baka ƙauna. Sai kuma hali na tawali'u. Duk mutumin da yake da hali na tawali'u, babu ruwanka da ɗaukar rayuwa irin ta ƙarya. Yin abu daidai gwargwadon abin da kake da shi, babu ɗagawa, ba ƙarya, babu nuna cewa sai na yi abin da wane ya yi, to za ka ga mace tana son irin maza irin waɗannan. Idan kana da irin wannan, musamman mace da ta san kanta, domin su ma matan akwai 'yan ƙarya. Idan kai ba mai wannan hali ne na ƙarya ba, ka ɗauki rayuwa da sauƙi, to za ka ga mata da yawa suna baka yarda kuma da ƙauna. Jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata kun ji daɗin wannan ɗan takaitaccen bidiyo, da fatan za a tara a gaba domin samun makamancin irinsa.